Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'atul Muslim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, gaskiya fi sabilillahi ba za mu fasa daina magana akan abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya ba. Saboda ban san wannan wani irin shugabanni Allah ya haɗa mu da su ba. Ka duba da kwanakin baya lokacin Goodluck yana mulki. Wannan malamin, Malam Pantami, kuka yake yi fa saboda irin abubuwan da ake kashe al'ummar musulmi. Amma yanzu saboda me? An ba shi mulki, yana minista, ka taɓa ji ya yi magana? Saboda haka shi sa za ka san cewa wannan abin kenan akwai munafurci a ciki. Mutane akwai munafurci a cikin zuciyoyinsu. Mutane akwai munafurci a cikin zuciyoyinsu. Lokacin da Buhari yake mulki, yake campaign akan ya zama shugaban ƙasa, don Allah jama'a, ba taka kafar shi yake tafi kowane state ba, yana neman jama'a, yana neman jama'a su zaɓe shi. Amma ka duba ka gani yanzu kawai kashe mutanen da ake ma ko magana baya yi, sai wani ɗan iska la'anannen Allah wai shi Garba Shehu, wai shi ne yake fitowa wai yana magana, sai ka ji wai shi ne wai da yawun ba shugaban ƙasa. Wani ɗan shegiya. Ka duba irin kashe mutane, kashe Hausawa da ake yi a Bini, ka duba har faɗa suke yi. Wai look at this aboki. They want to turn Benin like their own. Saboda Allah suna nuna wai cewa wai aboki ya zo, wai yana so ya mai da Bini kaman gidansu. Mu da da muke tare da su 'yan Benin a Najeriya shekara da shekaru, mun taɓa nuna musu wani bambanci? Mun taɓa kashe su? 'Yan Bini, 'yan Bendel, duk tare muka taso muka girma, Yarbawa, kowa. Amma saboda tsabagen waɗannan shugabannin namu sun ba da mu, duk inda ka je a duniya ɗan Najeriya ba shi da daraja. Duk inda ka je a duniya ɗan Najeriya ba a ɗauke shi wani abu ba, an ɗauke shi wannan azzalumi ne, macuci. Kuma ba ya fito ba ne daga kowa sai daga shugabanni. Wannan masu garkuwa da mutanen mako, wallahi nake gaya muku, ni abu ɗaya ne da kuka yi ba kwa burge ni, da ba kwa zuwa kuna kidnapping ɗin manya-manyan masu mukaman gwamnati. Kuna ƙarewa ne akan talakawa, wannan kuma bai kamata ba. Tunda kun san cewa ba a ba ku hakkinku, duk irin abubuwan da kuke faɗa muna ji. Mun sani kuma ba a ba ku hakkinku ba, mu ma talakawan ba a ba mu hakkinmu ba. Idan ka duba cewa Najeriya komai ba, komai ya lalace, hanya babu, lafiya babu, rayukan kuma ba za a tsare muku ba, kashe ku ake yi. Ban taɓa ganin shugaban wannan mulki da aka taɓa a Najeriya irin banzar mulki, irin shashashan gwamnati, irin gwamnatin banza, gwamnatin ɓarayi, irin wannan gwamnatin ba. Gwamnatin da ake kashe mutane, gwamnatin da aka ɗau rayukan mutane ba a bakin komai ba, irin wannan gwamnatin ta Buhari. Da muna ganin cewa muna ma kyakkyawan zato, ashe ba haka kake ba. Magana ma ba ka son yi, sai wani wai Garba Shehu ne yake magana da yawun gwamnati. Idan abubuwa ya samu mutanenka, ba za ka iya fitowa ka jajanta musu ba. Wallahi, wallahi, waɗannan a ce Turawa, kun ga Turawa ba musulmai ba ne ko? Idan aka ce wai akan an kama nasu, wai misali president ɗin ya zo a yi sulhu, na rantse da Allah sai president ɗin ya je. A ranar bai isa ya kwana ya bacci ba. Zai tashi ya je a yi sulhun da za a yi, a gama, a yi komai. Duk abin da mutanen nan suke so kuma za a musu. Amma mu ga baki ɗaya kawai an maida mu shashashai, an maida mu ba mu san me muke ba, especially 'yan arewa.
Kuma duk inda ɗan kudu ma bai ɗauke ka da daraja ba, bai ɗauke ka da wani muhimmanci ba. 'Yan arewan da su suke mulki. Kuna mulki amma ku ake kashewa. Me kuke tsinana mana? Asibiti ba a baka magani ba, hanya ba a ma ba, makaranta ta lalace, komai babu a arewa. Allah ya tsine wannan gwamnatin. Wannan gwamnatin ban taɓa ganin irin wannan gwamnati irin wannan ba wallahi. Gwamnatin da lokacin muna yara sai dai mu ji an ce wai 'yan Niger Delta Iyamurai ne suke kidnapping ɗin mutane, amma yanzu ka duba ka gani, wai abin wai ya zo har cikin gidan mu arewa. Da 'yan kudu in suka taho daga kudu suka zo arewa, ruwa ta sha, suna ganin sun samu wuri mai kyau, ba tashin hankali ba komai. Amma yanzu ka duba ka gani, yanzu ka duba ka gani wani irin bala'i ne ba ma gani. Ko shi shugaban 'yan ta'addan, shi shugaban garkuwa, 'yan garkuwa da mutane, faɗa ya ce abubuwan nan ya yi yawa, kashe mutane ya yi yawa a Najeriya. Ni dan Allah dan Annabi, ba wai kidnapping ɗin ne da kuke yi yake ba mu haushi ba, a'a, talakawa, dan Allah talakawa, ku ringa ƙyale talakawa, suna neman abincin da za su ci. Ku ringa ƙyale talakawa. Talaka bawan Allah, talaka bai san hawa ba, bai san sauka ba, sai a kama shi a ce an yi garkuwa da shi. Dan Allah dan Annabi, wannan bai kamata ba. Amma mun san hakkin ku kuke nema. Saboda haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.